أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد. Jama'a, barkanmu da wannan lokaci mai albarka. Na duba da tambayoyi da ake ta yi mana a abin da ya shafi saye da sayarwa, sai muka ga ya kamata mu sanya darasi, ko da mas'ala mas'ala ce da za mu riƙa kawo ma al'umma akan abin da ya shafi harkokin yau da kullum na cinikayya. Ko ba komi, al'umman musulmi suna kai da komowa wajen neman halal domin rufa ma kawunansa asiri. To, insha Allahu, wannan littafin na Ayatullahi Uzma Samahatu Sayyid Sistani, cikin shi ne za mu riƙa kawo karatuttuka na abin da ya shafi kasuwanci. A nan darasi na farko, Sayyid yake cewa: yambagi lil mukallafi an ya ta'allama ahkamat tijara allati ya ta'ataha, cewa ya kamata ga kowane mutum mukallafi, ma'ana baligi kenan, cewa ya kamata ya nemi ilimin nau'in kasuwancin da yake gudanarwa a kan shi. Ma'ana cewa idan mutum yana yin wani kasuwanci, to ya kamata a gare shi ya nemi ilimi na wannan kasuwancin da yake yi a kai. Bal yajibu alaihi zalika, ya ce kai ba ma haka ba ma, wajibi ne ga mutum ya nemi ilimi akan wannan kasuwancin da yake gudanarwa. Amma akwai sharaɗi. Sharaɗin shine idza kana fi ma'aradil wuqu'i fi mukalafati taklifin ilzamiyin, idan ya kasance zai iya faɗawa zuwa ga saba ma taklifi na lazimi, ma'ana taklifi wanda Ubangiji Allah Maɗaukakin Sarki ya ɗora wa mutane. Idan ya kasance zai iya ya saba ma wannan taklifi, ma'ana taklifi shine wajibi, mustahabbi, haram, makruh, mubah. Waɗannan su ne taklifi wanda Allah Maɗaukakin Sarki ya ɗora mana. To idan ya kasance mutum zai iya saba ma wannan umarnin na Ubangiji, yi na yi, bari na bari, a bisa wannan kasuwancin da yake gudana, to ya zama wajibi a kan wannan kasuwancin ya san hukunce-hukuncen Ubangiji a kan shi. Kamar yadda hadisi ya zo daga Imamu na Sadiq alaihi salam, yake cewa: man arada tijarata, duk wanda ya yi nufin ya yi cinikayya ko ya saye da sayarwa, falyatafaqqah fi dinihi, to ya nemi ilimi na addinin shi, liya'lama bidhalika ma yahillu lahu mimma yahrumu alaihi, domin da wannan ilimin ne zai san abin da ya wajaba a kan shi da kuma abin da ya haramta a gare shi da kuma abin da ya zama na halal ne a gare shi. Wa man lam yatafaqqah fi dinihi, duk wanda bai nemi ilimi ba na addinin shi akan waɗannan hukunce-hukuncen kenan, thumma tajara, sannan ya shiga cikin kasuwanci, ma'ana ya fara kasuwancin bai san hukunce-hukuncen kasuwancin ba, tawarrada fi shubuhati, ma'ana zai fada ma cikin shubuha, zai fada ya shiga cikin shubuha. Matsala ta biyu, sai da yake cewa: idza shukka fi sihhatil mu'amala wa fasadiha bisababil jahali bi hukumiha, idan aka samu kokonto a tsakanin mu'amala, ma'ana kasuwancin da aka kulla tsakanin mai siye da sayarwa, sai aka yi kokonto akan cewa wannan kasuwancin ya inganta a addinin Musulunci ko bai inganta ba, wanda wannan kokwanton ya samo asali ne saboda jahilci akan hukunci na shari'a, lam yajuz lahu tartiba athari ayyin min as-sihhati wal fasadi. To a irin nan guraren ba zai yiwu ba a rattaba wani asari na ingancin kasuwancin ko rashin ingancin kasuwancin. Ma'ana rattaba asari cewa ai ka siya ne an saida maka, ka ba da wani abu ne sai aka baka kuɗi. To a irin nan guraren tartibul athar shine kuɗin da aka baka na saida wannan abun.
Za ka je ka yi tasarrufi da su, ka yi amfani da su. Shi kuma abin da ka ba da, wancan mutumin wanda ya anshi wannan abin daga gare ka, shi ma zai je ya amfani da shi, tunda dama ya siya ne domin ya amfani da shi. To wannan abin shine ake ce ma tartibul asar. Duk kasuwancin da aka samu kokwanton cewa wannan kasuwancin ya cika sharaɗa na shari'a ko bai da sharaɗi na shari'a, ana tunanin ingantacce ne ko ba ingantacce ba ne ba, to a yanda yake cewa mutum ba zai je ya amfani da kuɗin da ya karɓa ba, sannan kuma shi ma wanda ya karɓi wancan abin ba zai je ya amfani da shi ba. Fala yajuzu lahu tasarruf fi ma akhadahu min sahibihi wala fi ma dafa'ahu ilaihi. Dan haka ba zai amfani da abin da ya karɓa ba, shi ma wancan kuma ba zai amfani da abin da ya karɓa na kuɗi ba daga hannun abokin mu'amalan nashi. Na'am, sai dai sharaɗi guda ɗaya: idan ya kasance in kai tasarrufi da wannan abin, wannan mutumin abokin kasuwancin naka zai baka dama, zai aminta da kai na cewa wannan tasarrufin ya yarda da yadda shi ne kai, to idan ka san cewa zai yarda da wannan, to nan kana iya kai amfani da wannan kuɗin. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tahirin.